A'a, Alhaji, har yanzu kana nan kana kallo baka je ka kwanta ba?
Ya zan in je in kwanta? Ba zan je in kwanta ba har sai na ga tallar kamfanin Annur Islamic and Herbal Medicine, domin kin san su kaɗai ne kamfanin da suke yin talla da kalamai masu kyau su kuma wayar da kan al'umma, musamman sha'anin kiwon lafiya.
Ni ma ina gamsuwa da bayanan nakansa akan magani, musamman maganinsa na cleanser.
Ai wannan maganin shi ake kira ɗaya tamkar da dubu. Kuma shi ne maganin da yake warware dukkanin wata matsala ta zamantakewar ma'aurata. Ga tallan nan ma an sa.
Wannan shine maganinmu na kilinza, maganin da yake jan ragamar magungunan gargajiya tsawon shekaru da dama, har yanzu babu na biyunsa. Magunguna ne da aka harhaɗa aka samar da su da inganci domin magance kowace larura da ke damun ɗa namiji ko ya mace, musamman ga maza da ke fama da matsala na rauni wajen mu'amala, ko kuma a'a, mazan da ke fama da matsala na rashin aihuwa, ko kuma mazan da ke fama da matsala na ɗaukewar sha'awar biyan buƙata da iyali da duk sauran cututtuka. Shi dai kilinza magunguna ne haɗi da yawa wanda muka samar da su, muke kiransu kit. Akwai maganin sanyi wato infection a cikinsa, sannan kuma akwai maganin da ke gyara wa ɗa namiji al'aura musamman a jijiyoyi, sannan kuma akwai maganin mu kankat. Wannan shine kilinza kit ɗin baki ɗaya. Wannan magani ne wanda idan ka yi amfani da shi zaka jima kafin ka sake neman wani magani domin gyaran zamantakewar ka ta aure. Wannan kuma magani ne da ke ƙara yawan ruwan halittar mutum ko da 'ya'yan basu da rai, wannan yana magancewa. Ga mazan da suke da karanta na alƙalami, ku yi amfani da wannan man, in Allah ya yarda komai zai dawo daidai, za a biya buƙata cikin kwanciyar hankali. Muna da ofisoshinmu a Najeriya, Niger, Kamaru, Chad, Cote d'Ivoire da kuma ƙasar Ghana da kuma sauran ƙasashen Afirka. Wannan cibiya tana aika wa mutane saƙonnin magungunan su a ko'ina suke a faɗin duniya. Mun buɗe sabon ofis a cikin birnin Kwatano na ƙasar Benin. Mazauna Saudiya, muna da wakili wanda muke ba da magunguna a hannunsa da ke birnin Makka. Mazauna Libya, muna da ofis ɗinmu a cikin birnin Tripoli. Idan kana buƙatar magungunanmu, ka ɗauki lambobin da muka saka domin tuntuɓar mu. Jami'anmu suna nan suna aiki ba dare ba rana domin amsa wayoyin mutane tare da ba su shawarwari da kuma samar musu da magungunan da muke badawa cikin yardar Allah subhanahu wataala.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida. Ku je kasuwa, kantuna da shaguna mafi kusa da ku, za ku samu Dahir Curry.
Cikin masifa, tana cikin wahala. Wata tsohuwa ta ce wai an ganta ta makance.
Yi haƙuri, yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki. Yanda kike wannan tsananin kuka, na san cewa ba a ganta ba. Amma ki sani komai ya zafi maganinsa Allah. Kuma in Allah ya yarda za a ganta. Kwantar da hankalinki.
Ita hajiyar naki ne ta makance? Bara kuma? To ina kuɗin ta je? Ina kuɗin suka shiga dama? Ko dama ƙarya take yi ba ta da kuɗi?
Duk wa'innan tambayoyin sai an ganta za a iya mata su. Yanzu ina take, ina ta shiga? Ni gaba ɗaya kaina ya kulle, ban san inda zan sa rayuwata.
Ya isa, ya isa, Ya isa haka, ya isa. Komai ya zafi maganinsa Allah. In Allah ya yarda za a ganta. Kin ji? Ya isa, Zainab, ya isa. Ki kwantar da hankalinki.
Zainab, Zainab, kina ji na? Ki haƙuri ki ci gaba da addu'a. Duk abin da aka sa addu'a a ciki, insha Allah za a ga waraka. Kin ji?
Mun ji, mun ji.
Wannan shine Tusa kai a jama'a ba kwarjini.
Yar malamai. Sai ki koma gida, ki koma ɗaki ki je ki fara shirin awara. Sai shegen kinibibin tsiya da cusa kai inda ba a gayyace ki ba. Ko baki ji abin da na gaya miki ba ne?
Hajiya ta ce ki tafi, ki tafi ki je ki fara soya awara. Ko ba ki jin Hausa ne yanzu wai? Waye gayyato ki, waye kira ki? Iya yi?
Hajiya, ki haƙuri. Anti Rashida, ki haƙuri. Na ga ciwon ƴa mace na ƴa mace ne, kuma Zainab ai kaman ƙanwata take ko. In ban taya ta kuka ba wa zan taya, amma ku yi haƙuri.
Sosai mun je ki soya awaran ta fice.
Annan mimiya. Wannan yar ko ƴan mayu ce ne ne?
Sai tusa kai a jama'a ba kwarjini. Munafuka algunguma. Ba ku kuka zubar mata da ciki ba? Ita ba gashi nan tana nan da nata cikin ba, ita ma mata magana ba ta jin magana. A ce ta
Ni wannan ƴa ko ƴar gidan mayu ce ne. Kwata kwata ba ta da zuciya. Duk abin da ake yi sai ta zo ta cusa kai.
Sai ta kwaɓe ta zo ta kuka a tausaya mata.
Ki daina kuka Zainab, ki daina kuka. Zan sa a binciko min ita. Duk inda take za a nemo ta. Zan yi amfani da damar da nake da ita a gwamnati. In Allah ya yarda za a ganta. Ki kwantar da hankalinki, kin ji?
Ganin ta ma ba zai wahala ba da an bi wajen mabarata ba an ce ta fara bara ba. Daga nan dai har Lagos za ku fara bincike, kila sun ƙarasa can.
Ya isa, ya isa. Ya haƙuri.
Abulle.
Na'am. Tun ɗazu na san ka dawo saboda ina jin kana ta waye-waye. Na kamar da alamun mun fara farfaɗowa ko? Allah kenan ya baka a lokacin da yake so kuma ya karɓi abinsa a lokacin da yake so kuma baka isa ka biya shi ba.
A'a. Gaskiya ne Abulle, magana da kika faɗa gaskiya ne. Na yanke shawara zan nema wa Alhaji aure insha Allah.
Alhaji za ka yi wa aure? Ya yi daidai. Shi ma ya samu abokiyar hira kenan. Allah ya sa to ba guzuman za ka ɗauko mai ba.
Abulle, da na yi maganan Alhaji zai yi aure na kamar ranki ya ɓaci. Idan kuma na ce ke na zaɓa masa akan ki zama matarsa fa?
Ni? Alhaji Sale? Ya haƙuri. Kar ka ga na yi rashin kunya ko?
Abulle, ai babu wani magana rashin kunya a ciki, daidai kika faɗa. Ai ba abin da za mu ce miki sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi. Na lura da ke sosai tun da muka zo gidan nan kike lura da Alhaji, kike kula da lafiyar shi. Ƙarshe ma fa kuɗin ki kika ɗauka don mu ci abinci. Ai sai dai mu ce mun gode Abulle. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah ba ku zaman lafiya da Alhaji Sale, babana kenan. Yanzu kin zama antimomi.
Na yi kuka, hawaye na zuba. Menene Aliya, Aliya.
Lafiya yau tun da gari ya waye ban ganki a falon nan ba, kina ɗaka kuma wanda na tabbata cewa ke ba halinki ba ne zaman ɗaki. Garin ne ko jikin?
Hajiya, kawai ni dai ina so in je in ga Abba na ne.
Kuma ina so in ɗan je can in zauna, saboda gaskiya a can na fi sakewa sosai. Kuma Hajiya, wallahi ba don kowa ko wani ya mun wani abu ba. Haka kawai nake so in tafi can. Ko don ma Jamilu. Ba na so ya ƙara zuwa ya taya mutane haukan nan nasa a gidan nan.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Aliya, dan girman Allah ki haƙuri. Na san na miki laifi ba daidai ne ba, amma dan Allah ki haƙuri. Amma kuma ina son ki gane wani abu guda ɗaya. A duniyar nan gaskiya ina ƙaunar mahaifiyata. Idan kika ce za ki bar gidan nan, ranta sai ta ɓaci ne. Kuma gaskiya tsakanin da Allah ba na son daga ɓacin ranta. Shi yasa nake ƙara roƙon ki dan girman Allah ki haƙuri, abin nan ya wuce haka.
Aliya, baki taɓa ji an ce haƙuri ya ƙare ba. Tunda ya riga ya baki haƙuri. Dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri mana. Haba Aliya. Turƙa shi. Wallahi babu inda zan bi ki. Ina tare da Hajiya. Ɗakina ne kaɗai. Ina gaban ɗakina. La ina nan. Zama daram ina warta ga dambu wallahi da ke ki tafi.
Shikenan. Dama ni ba wani abu ba ne. Kawai ina so in je in ga daɗi na ne. Amma dai gaskiya ina so in tafi gidan. Ya wuce doctor. Amma dai gaskiya ni dai ina so na je gida.
Zama daram ina warta ga dambu.
Dr. Kabir.
Na Hajiya.
Ka yi wa Aliya laifi, amma ina so don Allah don Annabi duk hanyar da za ka bi ka rarrashe ta. Ka bi ka rarrashe ta ka ba ta haƙuri. Domin ba na son ta bar gidan nan a cikin ɓacin rai da damuwa. Ka gane? Duk ta yadda za a yi ka samu ka rarrashe ta ka ba ta haƙuri.
Insha Allah hakan za a yi Hajiya. Allah ya yarda.
To, Allah ka sa ta haƙura. Wallahi ni ba zan bi ta ba. Taɓa. La ba zan bi ta ba.
Na yi kuka, hawaye na zuba. Menene? Aliya, Aliya. Aliya, Aliya. Aliya, Aliya.
Alaikum salam. Yaya, barka da zuwa.
Yusra, wai me yake faruwa ne? Na ga kwana biyu kin shiga busy and beside you are looking fresh. Like, me yake faruwa ne?
Yaya, akan wani aiki ne. Shi yasa abin yayi zafi. Wai yaya, har ni ake kira ake min barazana da mutuwa. They don't know me.
Gaskiya ba san ki ba. They don't know you, amma ni da maman san waye ki. In dai kika ce zaki, to fa zaki. Amma kin san wani abu? Ko da ke dai ma me case din ma? Akan me, wani case ne?
Yaya, wata yarinya ce mutane shida suka yi mata fyaɗe. Kuma baka san wani abu ba yaya, 'yan sanda sun yi arresting ɗinsu. Amma mutanen nan ko kwana ba su yi ba, aka sake su saboda su 'ya'yan masu galihu ne. Ba wanda ya yi tunani ya duba irin halin da iyayen yarinyar nan za su shiga. Yaya, ita ma fa wata ran za ta zama uwa. Sannan mace ce, amma a ce babu wanda zai kula da al'amarinta ko batun ya ƙato mata 'yanci. Kuma wallahi yaya, sai na ɗora shi a social media. Kuma sai na yi tagging NGOs. Kowa ya ga abin da yake faruwa. Wannan ai zalunci ne.
Always know you are hero, my sister, but zan da ki ɗauki shawara na, zan so ki ɗan dakata because ba a haɗa gwagwarmaya. Mutum bai tashi wai ya ce zai gwagwarmaya inda iyayensa suke ko ƴan uwansa. Because abin nan ina ga is very wrong. Gwara dai na misali da zaki ɗan dakata haka, ni kaina zan baki goyon baya 100%. Ki bi abin a hankali because baki san farko baki san ƙarshen abu ba. Ina zuwa bayan ƙara gani. Kina gani ba saboda dan ita yarinyar a mata justice. To with this ina ga kawai gwara ki ba abin da a hankali, a bi shi yanda ya kamata.
To ai yaya, duk abin da zan yi ba lallai su san cewar da hannuna a ciki ba.
Can I join you guys?
Yeah.
Ni ina da wani idea da nake so na ba da. Ina gani why not ki bar wannan abun for just one month. Kin ga za su yi tunanin cewa kawai sun ci bilis su manta da abin gabaki ɗaya. In ya so bayan nan sai ki samu ki ba wani babban gidan jaridan. Sai su yi publishing labarin. Kin ga ba tare da kowa ya san cewa kina da hannu a ciki ba.
Wow. Nice idea. Amma ina ga zai fi a ce shi ɗan jaridan ya zamana daga kudu yanzu. Ba ta yankin nan ba arewa a ce ko kuma wani wuri ko no, kawai a ce daga kudu yake. Because shi ne zai sa abin nan ba za a gane cewa daga mu ba daga ke banci ko kuma maybe ke kika yi. Aliya, kin tuna wannan balaraban da ya taimake mu kwanaki za mu je US?
Eh, na tuna shi.
To shi ya kamata a ba mu wannan labarin ya buga shi. Because yana da commission da red case. Da wanda suke abortion da matansu da masu raping da all those kind of cases dai na san mutumin nan yana da idea akan wannan.
Wow, that's a good idea.
Wow, yaya, kaga kai biyu kenan ya fi kai ɗaya. Gaskiya shi kwata-kwata ba na son in ga an ci mutuncin mace.
Rayuwa ce.
Ta, Allah ya ba da sa'a dai. Kai ɗaya.
Allahu akbar. Aliya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Daddy, daddy. Allah sarki daddy, na yi missing ɗinku wallahi.
Aliya. Allahu akbar.
Daddy, ina yaya Aliyu?
Yaya Aliyu mun to hanya sai wani uzuri ya taso sai na sake akensa. Amma ya damu shi ma ya zo ganki. Yana nan tafi.
Gaskiya ni ma na matsi na gan shi daddy, sannan ku da zuwa.
Aliya. Allah sarki Aliya.
Kai Aliya, ke dai ba ki bari mu huta ba? Ke dai ƙaunan nan da Aliyu, kar ki damu, nan da ba da jimawa zai zo.
Aliya.
Na'am.
Haka Allah mai da ke?
Wallahi.
Allah na gode ma. Allah, Allah na gode ma. Allah na gode ma. Allah ka gyara yata. Aliya.
Na'am daddy.
Kai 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 kai.
Daddy, ya kowa da kowa, ya mutanen gida? Ina Hajiya Saratu?
Alhamdulillah. Wato
Waya aka yi kuka ganan gidan? Wa ya kwatanta muku gidan?
Hajiya Saratu. Wato Aliya, bayan rabuwar mu da ke, Hajiya Saratu, idan na ce zan baki labarinsu, hatta gidan da muke.
Alhaji.
Shikenan. Yadda kuka sha wannan tafiyan ko kamata ya mu shiga kicin yanzu mu muku abu na alfarma. Yusra, ki tashi mu je kicin. Muna zuwa.
Alhaji, ka san bai kamata ba. Ka san lalurar da take fama da ita yanzu kuma in ka gaya mata ciwo ya dawo fa ya za a yi?
To ai ke da kike wannan magana, ai ban san haka abin yake ba.
Sannu da zuwa Alhaji, sannun ku da zuwa. Ina su Hajiya da Hajiya Reza? Abulle mai turanci. Amma ita wannan ban santa ba.
Wannan ai sunanta Kubura. Wallahi ita ce mutumiyar arziki budurwan Aliyu. Ke baki ma san me ya faru ba. Kin san Hajiya Saratu fa ta sai da gidan nan. Yanzu ma abin da muke ciki wallahi gida ne mai ɗaki biyu. Tsinannu 'yan asara.
Innahu ala rajai laqad yawma tufra sara inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah, ikon Allah. Allah ya yi gaskiya. Shi isa aka ce gargaɗe mai gina ramin mugunta.
Wallahi.
Ka gina shi ɗan ƙarami, kar ka gina shi babba.
Wallahi.
Gaskiya Alhaji, kana cikin jarabawa mai wahala. Amma kuma
Shi ɗan adam ko da yaushe zai iya tsintar kanshi a haka. Ikon Allah, abin su duk ya koma musu kansu. Hukuncin Allah.
A Alhaji, ai wannan ba abin damuwa ba ne insha Allah. Kar ku sa wani damuwa a ranku, in Allah ya yarda duk abin da kuke buƙata insha Allah zan taimaka da shi.
Mun gode.
To ai yanzu Aliyu ya wuce duk yadda kuke tunani. Aliyu ya wuce neman taimako. Komai da kuka sani zai dawo daidai kamar wannan abin bai faru ba insha Allah.
A to ayi haƙuri. Ai ba wai na faɗa ba ne don wani abu. Tunda yanzu zai yi, to Allah Ubangiji ya bashi ikon yi.
Salamu alaikum. Alhaji, na gajiya, barkanku da zuwa. Na wuni. Kuna nan kalau? Ya hanya, mutanen gida? To masha Allahu. Me yasa za ka yi masa wannan maganar? Bayan ka fi kowa sanin halin da yake ciki. Kuma kai likita ne, ka san kuma larurar da take damunsa, kuma likitan ƙwaƙwalwa.
Ah, sorry mom, ai ban ɗauki abin da zafi ba ne, ba wai na faɗa ba ne da wani abu, amma da Allah ya haƙuri.
Dan Allah ka kwantar da hankalinka.
To, to Aliya.
Na ga yanzu akwai sauran damuwa a tattare da kai.
Gaskiya amma
Ka kwantar da hankalinka.
To, to, to.
Kuma dama ina so na sanar da kai.
Na'am.
Ina so na koma makaranta. Amma tunanina shine Jamilu ya san inda nake. Kuma na san in dai har ya san inda nake, to tabbas akwai matsala.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Komawa makaranta yana da amfani Aliya, but ki fari Jamilu ya fara sakin ki tukunna. Ko kotu ne ya kamata a je, saboda a tabbatar da cewar ke ba matarsa bace ba.
Ai gwanda ya sake ta ko ya bar mana gida, ta je ta yi karatunta. Huta.
Gaskiya kam.
To ku kwantar da hankalinku. Idan abin da ita Aliya take so kenan ba zai zama matsala ba in Allah da ki kwantar da hankalinki. Ni zan kirawo shi in sa shi ya rubuta miki takardar saki. Maganar gida kuma da na bashi, wannan ba zan ce daman da gida ba. Na bashi ne saboda kimaki da darajarki, kuma na bashi dan Allah, ba zan ce da shi ba, amma zan sa shi ya rubuta miki sarki saki in Allah yadda, ba sai mun je wa kotu ba.
To, na gode Daddy.
Yawwa Aliya.
Safiya! Safiya!
Na'am.
Dan kawo ruwa a kofi mana.
Okay. Gashi.
Wannan me yake kawo? Me wannan kika je kika ɗebo mu? Sha sha sha, baki ji abin da yake, baki ji karni yake yi ba, zaki je ki kawo min wannan ruwan, ki kawo min shi kiki wani tsaya kai na fan daga an ga miki hauka ake yi. Allah ki ɗebo mutane ruwa mai kyau shine zaki je ki ɗebo mu ruwa yana wata kilma a masai kika je kika kwaso.
Kai. Ayya Jamilu, ka ringa haƙuri mana, in na san yana ƙarni ai ba zan kawo ma haka ba.
Ok, in dinga haƙuri. In yi haƙuri ki kashe ni ko? Ki kama ruwa yana ƙarni yana wari ki ce in dinga haƙuri. Ke ki dinga haƙuri ki ɗebo, ke me yasa baki haƙuri kin ɗebo mai kyau ba?
Amma kuma me na bai kamata ka jiƙa ni da
Ki dalla dalla rufin baki dalla kun wanka miki mari dalla fice daga nan gurin kun wanka miki tafi wallahi. Ba bai dace in jika ki. Ke ta jikawa ma kike magana ke.
Masoya product ɗinmu Hips Ultra Shine Formula na gida Najeriya da na waje, Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani, Muhibs Ultra Shine Formula gida ne na magungunan gargajiya kamar maganin sanyi, maganin istimina'i, hypertension, diabetes wato shuga kenan da sauran magunguna. Sannan in aka koma ɓangaren fata, skin care kenan, ba a bar mu a baya ba. Muna sayar da turarurrukan wuta, muna sayar da maganin silimi, muna sayar da maganin support da attack, wato mata waɗanda suka shayar kenan suna so su gyara, muna da maganin ku. Sannan muna da turarurrukan wuta, muna da su humra, muna sai da kayan kicin. Angwaye ina kuke?
Ku zo Muhibs Ultra Shine Formula mu haɗa muku lefe. Uwayen amarya kuma kayan kicin kowane iri kuke so akwai, akwai hijabai, akwai dogayen riguna, akwai mayafai made in Nigeria. Kar ku manta masoyanmu, Muhibbat Abdulsalam 'yar mun gada ce, mu da kanmu muke haɗa magungunanmu da kanmu, hatta skincare da kaina nake haɗawa. Turaren wuta da humra ma ba a banna a baya ba, saboda ni maganin gargajiya gadon sa ne gurin mahaifiyata, Allah ya ji kanta da gafara. Mu muke haɗa komai da komai a gida da kanmu, kuma alhamdulillah duk wanda ya siya yana dacewa. Idan muka koma ɓangaren kayan gyaran aure kuma, wato ina nufin muna da kayan mata, muna da kayan maza na gyaran azarum original gidigongon wanda da kaina na haɗa. Itatuwanmu na Yarbawa, ale, tanko tanko, gbangban, sukuronje, name it, a Muhibs Ultra Shine Formula. Muhibs Ultra Shine Formula mun kware a online business. Ana samun mu akan WhatsApp da namban da za ku gani akan screen. Babu inda kayan mu baya zuwa, nationwide ne, Najeriya ne da wajen garin Najeriya. Mun gode. Name it, Muhibs Ultra Shine Formula ta ku ce a koda yaushe. Taken mu ku bulbulo mana kuɗi, mu bulbula muku kaya. Mun gode.
Salamu alaikum.
A'a, amin wa alaikum assalam.
Caji kwana.
Amin wa alaikum salam.
Tashi lafiya?
Lafiya kalau.
Ya ƙarfin jiki?
Alhamdulillah.
To masha Allah.
Sannu. Allah ya wa rayuwa albarka.
Amin hajiya.
Sannu.
Amin mama na.
Yawwa.
Ni zan je office ne.
Dakata. Ka yi min laifi.
Ki ce in samu gu in zauna ki.
Me yasa jiya da kuka je duba Hajiya Saratu da yarinyar nan ka barta ta dawo gida ita kaɗai? Kaɗan rinka nuna mata tausayi. Yarinyar nan tana son ka fa 100% wallahi.
Gaskiya ne. To insha Allah za a gyara hajiya. Yanzu ma haka na sa a dudduba ita mahaifiyar tata su kowane lungu inda ake bara asibiti da dai police station ko mota ce ma ta buge ta ba mu sani ba. Kuma insha Allah na tabbatar za a bani bayanin abin da ake ciki.
To Allah ya sa. Ni ma na yi ma PA ɗin gwamna mai ci a yanzu. Na yi mata magana sun bani kwana 3.
To. Da alama dai ba nan ba da jima ba za a ganta.
Insha Allah.
To Allah ya sa. Allah ya sa. Ni office zan je ga wani nan na sa ana jira na na zaunar da mutum.
To Allah ya bada sa'a.
Sai na dawo.
Allah ya bada sa'a.
To madalla.
Allah ya bada sa'a.
To, ni na san ban koya 'yata cuta ba, ban kuma koya mata ha'inci ba. Ko da iyayena ne suka rene ta, wanda na tabbata da mahaifiyata tana raye, sai ta tsine wa Dr. Latifa. Ashe yarinyar nan kuɗin Alhaji dukiyarsa ta iba, ta je ta kai mu ƙasa mai tsarki. Ban san lokacin da yarinyar nan ta zama macuciya ba.
Umma, ki daina mata baki, sai iya kama ta. Ki daina faɗan munanan kalamai a kanta don Allah.
Dole in faɗa saboda abin da ta yi ba ta min daidai ba. Duk wayar da suke da Manu ina jin su, shi yasa ashe ta gudu tunda ta san ta aikata ba daidai ba don kar a kama ta ko. To duk inda ta tafi ma ina nan sai ta dawo ta zo ta same ni. Abin da ta shuka shi za ta girbe. Saboda haka abin da nake so da ke, na san taku ta zo ɗaya. Ki faɗa mata umarni ne in ji ni duk inda take ta yi ƙoƙari ta dawo gida. Ta zo mu je mu samu mahaifinta mu ba shi haƙuri domin iyafe mata, domin abin da ta bata kyauta masa ba. Kina ji na ko?
Haka ne Umma, amma na tabbata dakta yanda take kalamai akan mahaifinta nan ba lalle ta iya zuwa har ta ba shi haƙuri ba a gaskiya.
To abin da nake so da ke ki faɗa mata umarni ne in ji na in har bata zo ba zan tsine mata albarka.
Subhanallah.
So sai tafi duniyar gaba ɗaya.
Subhanallah Umma, ki daina yawan ta ambatan irin wannan kalaman daga bakinki dan Allah.
Wai ke tsaya, wai ya za a yi ne cikin ƙawayen nan naki ya kamata ki wan guda ɗaya wallahi. Saboda ni fa kin ga kullun sai dan zo kawai shi oga Sai dai zo wuf ku shige, ni kuma dai kullun a banna a zaune a cikin falon nan, ba abin da nake da ka in sha wannan in sha wannan dai in bugu.
To ai ga ka ga su nan.
Wallahi. Ko yanzu duk wanda na zaɓa a nan ta yi.
Sosai ma kuwa.
Amma ba ni matsala ɗaya ban da kuɗi.
Kuma 'yan mata sai da kuɗi ba?
Wallahi, to bari mu gani. Kai?
Ai.
Barka da fitowa.
Yawwa.
Sannu, barka da fitowa biyu. An fito lafiya?
Lafiya lau. Lafiya sannunku. Lafiya lau. Yeah, babe.
Ga su nan ƙawayena ne. An ce su zo ku gaisa ba?
Masha Allah, that's good. Amma sai dai babe, kin san wani abu? Ƙawayen nan naki na kamar sun ɗan sosi kaɗan, sannan kuma shigan sannan fa bai mun ba gaskiya.
To yanzu ya kake so ai?
Kun gane, muna da akwai party da muke da shi ne. Kuma party nan manyan yara ne a gurin, friends ina ne za su zo. Za a yi jigi-jigi. So ba na son a ce an je haka. Kun gane? Na ga duk kun zama kamar irin ko sanyi kuke ji ne? So, saki jikinku mana. Eh?
Ku saki jikinku fa. Baby ne bai da matsala.
Yanzu me matsalar su?
Yanzu kawai abin da ya kamata, kuɗi ya kamata a bayar, sai mu je mu a siyo kaya ko?
Yes, kuna buƙatar haka. Ya kamata a ba ku kuɗin da za ku je ku canza. Wannan shigan bai mun ba.
Kar ka damu. Gaskiya.
To kamar nawa kenan za a ba ku?
Kamar 300,000 haka.
Kamar
Zai ishe mu kuwa?
To kun ga zan ba ku 500,000 yayi? Hannu kar ku damu ai, wannan ai ba wani abu ba ne ai. Kar ku damu ai. Ah.
Thank you, baby. Thank
Aliya, na yi kuka, hawaye na zuba. Menene? Aliya, Aliya. Aliya, Aliya. Aliya.
Assalamu alaikum. Ah. Lafiyanki? Da lafiya ko kika shigo nan gidan? Yaushe aka miki auren har za ki fara zuwa ganin gida?
Ni fa mama ba ganin gida na zo yi ba, ni dawowa ne gaba ɗaya. Ba zan iya ba mama, dukan yau daban na gobe daban. Gaskiya in haka zaman auren yake ni na fasa, na hakura. Kika fuskata ba, ji ba fuskata ba mama.
Me nake ji haka? Safiya, what is this?
Daddy, Jamilu ba mutum ba ne, dabba ne. Daddy, ka ji ba fuskata ba, ka ga abin da ya mun. Daddy, ba zan iya zama da shi ba.
Kai, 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 kai. Wannan yaro, wannan yaro. What is wrong with this man? What is wrong? What is really happening? To abin da za a yi shine ki bari wannan fuskar ta ki ɗau hotunan ta. I have to get some evidences da zan kai shi human right. Nuna musu irin abin da yake aikatawa. Ki ɗau min hoton wannan fuskar taki. Zan yi maganin sa. My dear, kina ji? Kina gani?
To ya za mu yi da wannan yaro ɗan iska? Ka kama matarka ka dinga duka?
Kai. Zan maganin shi. Zan maganin shi.
Sai ka faɗa, Alhaji.
Kullum soyayyarki sabuwa take da damu.
Allah sarki, to banda abinka Alhaji, ai soyayya ba ta tsufa.
Kuma ga shi wani abin burgiya, ba kya tsufa.
Kuma dai. Alhaji kenan. Allah sarki. Yanzu to Alhaji, me kake so ai maka?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A'a, to Daddy.
Yan mata.
Kai ne da matar taka haka ake ta shan soyayya?
Kuma dai har da tsokana. Ka ji ta.
Kun ga yadda kuka yi kyau kuwa kamar in muku hoto?
Ko?
Ka san me Alhaji, ban gaya maka ba. Ɗazu ta gigita ni da wani katon alert fa a wayana.
Kubura?
Ga ta nan dai.
Wato antinki kawai kika sani ko? To ni na nawa?
Ni na isa? Ka duba wayanka za ka ga naka alert ɗin in tura mata ban tura ma ba bayan na san ba abin da take ɓoye maka.
Au to.
Gaskiya ne.
Duba.
500,000? Kai, dan mutum ya fi ɗan kare.
Lallai.
Ko kana gudu haka yar.
Gaskiya ne Alhaji.
Yata ta fita kowa.
To kuma dai.
Allah mai hikima.
Allah dai ya ƙara ɗaukaka.
Amin.
Amin daɗi, a ci gaba da
A dama na son magana da ke. Wai Kubra, shin yaushe za ki kawo min sarkin nan ne magaisa?
Dadi, a ci gaba da yi mana addu'a, ni bari in shiga.
Kullum aikin ta kenan Alhaji. In dai zaka mata magana za ta ce a yi musu addu'a.
To Allah mata albarka, Allah mata albarka, Allah mata albarka. Wato abin da za yanzu da Allah aje amintuwan alkama mai kubewa.
Yana yarinyar nan ta yi ne wannan mahaukaciya tun ɗazu tana ina zaune. Ina ta tafi ne? Anya tana gidan nan kuwa? Safiya! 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 Tunanin yarinyar nan fa ba ta gidan nan. Safiya! Wahala. Ina ji waye? Ka ga da Allah faɗa mu abin da aka faɗa mun, ina da abin yi. To wai dama kai ne ka zo ka ɗauke ta kenan. Animal? Ni ne animal? Yakka ce animal wallahi.